أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi 14 ga watan Rabiul Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1442. Sannan muna 29 ga watan Nuwamba ya 2020. Idan ba manta ba, muna cikin tafsirin Suratul Fatir ko? Mun za kan aya ta 41. Haka ne? Na'am. Za mu tashi kan aya ta 42. Da fata wanda za mu faɗi da wanda za mu saurara, Allah sa su amfani mu duniya da lahira. Bismillah. Waqsamu billah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى، لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم. فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا. استكبارا في الأرض ومكر السيئ، ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله، فهل ينظرون إلا سنة الأولين، فلن تجد لسنة الله تبديلا، ولن تجد لسنة الله تحويلا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa aqsamu billahi, suna rantsuwa da Allah, jahada aymanihim, wanda fi kai matuƙa a rantsuwansu, cewa la in ja'ahum nadhirun, da mai gargaɗi zai zo musu, la yakununna ahada min ihdal umam, da sun sai sun kasance sun fi kasancewa kan shari'a fiye da ɗaya da cikin al'ummomi. Falamma ja'ahum nadhirun, amma lokacin da mai gargaɗin ya zo musu, ma za dahum, bai kare su da komai ba, illa nufura, face gujewa gaskiya. Allah na ba mu labarin mutanen Makka ne da sauran Larabawa kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Suna samun labarai cewa Yahudawa sun bijire wa annabawansu, amma wasu annabawa sun kashe su, sun kashe wasu annabawan. Haka nan Nasara su ma sun karyata annabawan da aka tura musu. To shine su Larabawa suke cewa, mu ko da za a turo mana manzo, da Allah ya ga masu bin shari'a na gaske, da mun bi shari'a. Shine Allah ce wa aqsamu billahi, suna rantsuwa da Allah, jahada aymanihim, wanda shine kai geji a rantsuwarsu. Abin da zaki sha jahada aymanihim, a ka'idar su za su rantsa, suka rantsa ne da Lata ko Uzza ko Manata. Wani ya rantsa ma da tsohon shi, an gane? To amma idan mutum na son ya yi rantsuwa na kure maleji gaba ɗaya, to sai ya rantsa da Allah tun kamar zaman na Allah, don sun yadda akwai Allah, sun yadda akwai Allah babba, amma akwai 'yan ƙananan alloli kuma. To in kana sa a yadda da rantsuwarka, a san daga nan ba sauran abu, sai ka rantsa da Allah. Amma in rantsuwa ne ta yau da kullum, sai ka rantsa ko da Lata ko da Uzza ko da Manata.
An fahimci wannan? To shi sa Qur'ani ma bai kawo wa aqsamu billahi jahada aymanihim sai a babban lamari, kamar a nan, kamar suratul an'ami, wa aqsamu billahi jahada aymanihim la in ja'atum ayatun la yu'minuna biha. Suna rantsuwa da Allah subhanahu wataala, ƙarshen rantsuwa cewa da aya za ta zo musu da za su imani da ita. Wa ma yush'irukum annaha idza ja'at la yu'minun wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bi awwal marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Suratul an'ami. Kaga suna cewa da Allah zai ba su mu'jiza, shine la in ja'atum ayatun kenan, to za su imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wace mu'jiza suke so wanda ya kai Qur'ani? Na'am, babu mu'jizan da zai kai Qur'ani balle fi Qur'ani. Haka nan da aka zo magana idan aka mutu za a tashi, dake ba su yadda ba. Wa aqsamu billahi jahada aymanihim la yab'athu Allahu man yamut bala wa'adan alayhi haqqan walakin aktharuhum la ya'lamun. A cikin suratul Nahl suka rantse da Allah matuƙar geji a rantsuwa cewa duk wanda ya mutu Allah bai zai tada shi ba. An fahimci wannan karatu? To haka annan wurin suna wa Allah alƙawari ne, la in ja'ahum nadhirun, idan Allah ya turo manzo daga cikin su, to la yakununna menene ahada min ihdal umam, za su fi shiryuwa fiye da al'ummomin da aka tura wa ainihin manzanni. To falamma ja'ahum nadhirun, sai ku Allah ya biya buƙatar su, sai turo manzan Allah. An fahimci wannan karatu? Mai gargaɗi kenan. To sai me ya kamata su yi? Su yi imani, su cika alkawari. Amma da manzan ya zo musu, ma za da hum illa nufura, zuwansa bai kare su da kame ba face ƙara gujewa tauhidi da ƙara gujewa Allah subhanahu wataala. To me suke son Allah ya musu to? Na'am, sun ci da an turo manzo da sun bi shi, to an turo shi ba su bi shi ba, sai dai ƙara gujewa. Shi za ka ji a suratul anami da Allah ya magana kan Qur'ani, wa za kitabu anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum tattaqun, ko wattaqu la'allakum turhamun. Sai ce an taqulu innama unzila minni kitabu ala ihda ta'ifatayn min qablina wa in kunna an darasatihim laghafilun. Aw taqulu law anna unzila alaina alkitab lakunna minni minhum faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum wa hudan wa rahma. Allah ya ce Qur'anin nan littafi ne wanda ke cike da albarka. A ji tsoron Allah, a bi Qur'ani da a samu rahama. Allah ce mun sokar da shi ne kada fa ranar kiyama ku ce da an saukar mana da littafi kamar da aka saukar wa Kiristoci ko Yahudu. An fice karatu da mun bi. Wa in kunna an darasatihim laghafilin, mu musal tafin su bashi ba mu bi Allah ba. Ko mu ce da an saukar muku da littafi da kun fi shirya fiye da su. Allah ce da fakar ja'atkum menene bayyinatun min rabbikum ko to ga hujja bayyana ta zo. Qur'ani hujja ne bayyananne, manzo Allah da kansa hujja ne bayyananne, salawatu rabbi wa salamu alaihi. Shi manzo Allah bai buƙatar ma zo da wata mu'jiza inda mutum ba butulu ne ba. Dan mutumin da bai taba zuwa makaranta ba, bai taba karatu a gaban kowa ba, amma a rana guda a lokaci guda ya zo da Qur'anin na wanda ya gagari kowa. Wannan ba mu'jiza ba cewa? Kuma ya zama to duk abin da ka sani a rayuwa ba Qur'anin ba, shi manzon sai dai magana kan shi. To akwai me? Na'am, ko akwai abin da Qur'ani bai magana kan shi ba? Babu shi. Ba abin da Qur'ani bai magana kan shi ba, in ma bai karara ba to manzon Allah ya bayani karara. Shi yasa ya ce wallazi nafsi biyadihi ma taraktu shay'an yuqarribukum ila aljanna wa yubaidukum anin nar illa amartukum bi. Na rantsa da wanda rai ke hannunsa, sai Muslim. Ba wani abu komin kankantarsa wanda zai sa ku kusanci aljanna ku nisanci wuta face na ba ku labarinsa, na maku umarni da shi. Wa ma taraktu shay'an yuqarribukum ila an-nar wa yubaidukum ila aljanna illa na'aytukum anhu. Kuma duk wani abu wanda zai kusantar da ku zuwa wuta ya na ku shiga aljanna sai da na muku bayanin sa. Shi sa Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum wa atmamtu alaykum wa raditu lakum al-islam dinan. Baka buƙatar komai kuma bayan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan ma babban mu'jiza ce. Allah ka samu dace. Cikin mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ga sahabbansa, ya ce ba za a alƙiyama ba sai an dinga kisan ba garaba dalili.
Kasaratul haraj. Yi amfani da larabcin da ba su ma san shi ba su. Suka ce Umar haraj ya Rasulullah, larabawa ne amma san me haraj din ba. Yace yawaita kashe-kashe. Ya za a yi ya manzo Allah? Yace za a zo mutum ya kashe wani, in ka tambaye shi laihin me ma bai san laihin da bai ba. Shi wanda aka kashe laihin me kai aka kashe ka bai san laihin da ba. Tana faruwa zuwa ta faruwa. Har manzo Allah ya mutu ba yi wannan ba, amma yanzu ana yi ko ba yi? Kawai za a shigo gari kawai sai a kama kisa kawai, shikenan kawai. Da zaka ji masu kisan me suka yi muku? To shi ma bai sani ba, balle wanda aka kashe. Saka manzo Allah ya yi magana, maganarsa ta tabbata mu'jiza ce. Allah ka samu dace. Sai Allah ya ce menene? Istikbaran fil ard. Suka dinga gujewa manzan domin girman kai a bayan ƙasa. Wa makara sayyi, da tanadin makirci mummuna. Wala yahiqul makr sayyi illa bi ahlihi. To duk wanda ke makirci yana tanadin mummuna aiki, to makircin bai fada akan kowa sai ga masu shirin makircin. Fa hal yanzuruna illa sunnatal awwalin. Shin akwai abin da suke jira ya faru ne face abin da ya faru ga mutanen farko? Falan tajida li sunnatillahi tabdila. Ba za ka samu canji ba ga tsarin Allah subhanahu wataala, irin ɗabi'ar Allah bai canzawa. Walan tajida li sunnatillahi tahwila. Ba ka samun kome ga irin ɗabi'ar Allah subhanahu wataala. Ka duba ayar, ya ce da manzo ya zo sai suka gudu ko? To manzon ne bai yi bayani ba? Na'am, saƙon da ya zo da shi ne bai isa ba. To me dalili? Istikbar fil ardi, girman kai ne kawai. Har suke cewa lola nuzila hadha alqur'ani ala rajulin menene min qaryatayn azim. Allah ta ahum yaqsimuna rahmat rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khayrun mimma yajma'un. Idan sun Zukhruf suka ce eh da dai Allah ya ba wani babban mutum annabtan ne da mun bishi, wani mai kuɗi a Makka ko mai kuɗi a menene a Taifa da sun bi, amma ba Muhammadu ba, dan shi ba mai kuɗi ba ne ba. Kaga wato mana su yaro ca su abna'u duniya, ɗan duniya ne. Mai kuɗi shine mai mutunci ko wani bai da kuɗi ba. To mu ma muke yau? Na'am, haka jagame mu ma ka muke, ba ka da kuɗi to shikenan, da kai da banza duk ɗaya ne. In kai sallama sai banza da kai, sallama wannan sai banza da kai. Ko mutuwa kai in baka da kuɗi ka bani don a tasu zuwa ma sallama zuwa saraka ka ba saraka ka ba. Allah ka rabu da kariyarsa. To shine Allah ta istikbaran fil ard, girman kai ne kawai a bayan kasa. Sun rena shi manzon Allah. Duk wanda ya rena manzon Allah ya rena Allah, ya rena. Don wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u, Allah ke halitta wanda ya so ya zabi wanda ya so. Shi ya halicci bayansa kuma sai zabi Muhammadu, shi ya zaba. Kuma wallahi Muhammadu shi bi kowa. Aka tuna karatu? Ala ya'lamu man khalaq, wanda ya halitta bai san da ya cancanta ba, ya sani. So istikbarin fil ardi, girman kai ne a bayan kasa. Sun wa Allah girman kai, sun wa banza Allah girman kai. Amma fa duk wanda ya girman kai bai barin duniya sai Allah wulaƙanta shi. Ka riƙe wannan da kyau. Kuɗi ke gare ka kake girman kai, mulki ke gare ka kake girman kai, akramakumullahu ne kai kallon mutane arna arna, jahilai jahilai, birai birai haka nan, to baka mutuwa sai Allah wulaƙanta ka. In ko kai tawadi'u Allah sai ɗauka ka. Tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wala aqibatuha bisa qasas. To Allah ta istikbaran fil ard, da girman ka ban kasa, wa menene kuma wa makar sayyi, da kuma mummunan tanadi ne da za a yaƙi manzon Allah. Ba kun su bi shi sai suka dinga mummunan tanadi, kullum ana cikin mitin. In an cikin mitin dama to bala'i ne zai fito, ba alheri ba. La khaira fi kathirin illa me aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Musulunci aiki yake so ba mitin ba. An gane karatu? Aiki yake so, amma mitin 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 sharri zai biyo baya. Lokacin za a addinin aikin an cinye shi a mitin, sai.
Sai mai kuma to? So makara sayyi, sai aka dinga kulla makirci kala kala, ya za a yi ne? Ko ma da a ce mai makaci ne, yayi a ce mai makaci ne, kai wallahi ka san ba makaci ba ne ba, a dai canza. To a ce boka ne, jini ko bai kuma da boka ba. Innahum lafi qawlin mukhtalif yufaqu anhu min ba zai tifaki ba ma ka abin da za ki manzon Allah ba. Ana ta tunanin to ya za a kange mabiyansa, ya za a rage mai mabiya, suna nasu. Allah na me ya gama nashi, ba yana nashi ba ne ba, ya riga gama nashi. An fahimci wannan karatu? Allah ce wala yahikul makru sayyi illa bi ahli. Sun kasa ganewa duk wani mutum mutum na makirci yadda za a dakushe addinin Allah, ko a wani ne kai, ko a kasuwa ne fa wani Allah ɗauka shi, sai kuke ta mutum yadda sai kun ga bayan shi, to magana banza kuke. Duk wannan makircin kanku zai fada, dan ba ku isa ba Allah ya daga mutum ku ce sai yayi kasa. Ko ai isa ne? Bai yiwa. So ko a kasuwa ne, to a kwanan ne zo kasuwar duk ya kwashe jama'a, ha? To jawo su yi a gidansu, gidajensu. Wa ya kawo mai jama'a a kasuwan? To ku da kuka daɗe kuna samun jama'a kuma ba. An gane? To bari a ga bayan shi, amma a mako da shagon, ko a ƙwace shagon, ko a ce ma dan Nijar ne. Wani sharri ma kullawa? In ɗan siyasa ne aka mutane na son shi, a ce ai ubangi ma daga Togo ya falo. Ko aka nan ba? Wai dai sai an kabo shi. Shi kuma kaida Allah shine ba zai daga mutum ba wani ya saukar da shi. Dan ba kai ka daga shi ba, shi ya daga shi. Sai dai duk ku mutu. An gane? Shi kuma ba zai ba kasa ba, sai dai ba ya kara sama. Hasada ga mai rabo. Shikenan. Shine wala yakul makru sayyi illa bi ahli. Duk mummunan makirci bai fada kan kowa face kan waɗanda suka shirya makircin. Har Laraba kawai magana ke gare su. Man hafara li akhihi hufratan yaqau fiha. Duk wanda ya gina wa dan wansa ramin mugunta, shi zai fada ciki. Kar magana ce a larabci. In dai kana gina wa dan wanka ramin mugunta, kai za ka fada. To ya da Hausa ma ko? Wanda ke gina ramin mugunta sai ya gina menene? Wata me? Wata, to a Hausa ma wata kila. To ba wata kila, wala kuma qursa illa bi ahlihi. Tabbashi zai fada ciki. Allah kare mu da kariyarsa. Sai Allah ya ce menene? Fa hal yanzuruna illa sunnatal awwalin. Su kafaran da su imani da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ba su bi shi ba, me suke jira? Ai ba abin da suke jira face wani abin da ya faru ga mutanen farko. Me ya faru ga mutanen farko? Alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhum al-akhirin kadhalika naf'alu bil mujrimin. Na farko da suka karyata annabi Hudu, sai Allah ya ƙyale su? Da suka karyata Annabi Salihu ba, ina alhazan birni da suka karyata Annabi Shu'aibu, manyan masu kuɗi, Allah ya ƙyale su? To shine fa hal yanzuruna illa sunnata min awwalin. To tunda sun kafa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba abin da suke jira face ran abin da ya faru ga mutanen farko. To abin da ya faru ga mutanen farko ɗin nan, falan tajida li sunnatillahi tabdila. Ɗabi'a ce ta Allah subhanahu wataala. Idan annabi ya zo aka karyata shi, sai ya halakar da su. To ba ka samun canji ga wannan ɗabi'a ta Allah. Shine ma'anar sunnatullahi din. Allah bai canzawa. A ce da to shi kenan yanzu an fasa, duk wanda ya karyata annabi to a mai ruwan kuɗi. An gane? Duk wanda ya karyata annabi a bashi zama lafiya. A azaba ce za ta biyo baya. Ban canzawa, in ji Allah. Walan tajida li sunnatillahi tahwila. Kuma ba ka samu kome a cikin sunnar Allah. Me bambancin tabdila da tahwila? Na'am. Tabdila ba mun ce canji ba, tahwila kome. Me bambancin su? Kuna kallo na kuma? Yawwa malam. Eh. Yawwa. Ka ƙara koma ca ka fasa goya. A. Na riga su da tabdilin ka, tahwil ɗinka da ke jira. Eh. Ba shi ba ne ba, Allah ba da lada. Tabdil. Me ko a zo da azaba, sai a zo da rahama. Kaga canji kenan, tabdil kenan. Tahwil, ga wanda ya abu, sai a ƙi zo mai da azaba, sai a kai wa wani. Kun ga karatu? Kaga shi ne tahwil ai.
An komar da abu akan wani, ba kan wanda ya laifin ba. Kuma cika rasul yanzu tabdil canzawa ne sukutum, maimakon amma bulala sa ma kyauta kuɗi, kaga wannan canji ne daga wahala zuwa me alheri. Shi ko tawil bulalan na nan, amma maimakon kai da kai laifin ba kai zawa ba, sai wani can da bai laifin sa mai bulala, shi ne tawil. Kun fahimci bambancin su? Walan tajid li sunnati Allah tabdila, walan tajid li sunnati Allah tahwila. To sunna Allah kenan ga kafirai azaba. Su kuma mu'minai sunnar Allah a gare su shine walaqad sabaqat kalimatuna liibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana. Su ma nan bai canza ba. Kalmar mu ta riga ta tabbata ga ainihin manzanni cewa su ne waɗanda za mu taimakawa, ba manzannin kaɗai ba, ko da sun tafi. Wa inna jundana lahumul ghalibun, rundunar da take mana aiki su ne masu cin nasara. To wannan ma ba canzawa, sai ka zabi da kake so yanzu, ko ka zama cikin rundunar Allah wanda inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad, ko maka zama to cikin rundunar masu fada da addinin Allah, wanda kuma wallahi yaqul makru sayyi illa bi ahlihi. Allah kare mu da kariyarsa. Sai Allah ce mi?
أولم يسيروا في الأرض فانظروا كيف
A'a, karanta mu ji.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا. ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce awalam yasiru fil ard, shin ba su tafiya bayan kasa? Fayanzuru, su duba su gani, kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, ya makomar wanda suka gabace su ta kasance. Wa kanu ashadda minhum quwwa, wadancan fa sun fi waɗannan ƙarfi. Wa ma kana Allah li yu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ard, Allah ba abin da zai gagare shi a sama ko a ƙasa. Innahu, lalle shi Allah, kana ya kasance aliman masani ne, qadira mai iko ne. Da aka ce sun bijirewa manzon Allah, aka ce azaba za ta zo, ila mudannan shi suna shakka hanya ko za azaba za ta zo, ta ce a wallam yasiru fil ardi, to su yawo ban kasa mana su ga yadda aka yi. Su yawo ba suna tafiya ƙasashen Iraki da Sham da Palestine, na'am, da Yemen, ba suna zuwa kasuwanci ba, kuma su zuwa li ila fi Quraysh ila fi menene rinat ash-shita wa sayf. Ai suna yawa bayan kasa, sun san garuruwan Adawa da Samudawa da Madiyan, duk sun san garuruwa din. Awalam yasiru fil ard, ba za su yi tafiya bayan kasa ba, fa yanzuru su gani kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, ya ƙarshen wanda suka gabace su ta kasance, da ba su bi Allah ba sai Allah ya ƙyale su. Na'am. ولقد اتوا على القرية التي امطرت مطر السوء افلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا. In ji suratul Furqan. Allah ya mutanen Makka suna bin garin da aka yi ruwan bala'i. Ina ne aka ruwan bala'i? Mutanen Annabi Lut. Ai sun san garin, suna bi cikin garin. Na'am. Allah ce ba suna ganin garin ba, ba su ga yadda muka yi da su ba, sun gani amma ba su tsoron tashin su gobe kiyama gaban Allah subhanahu wataala ne. Suratul Safa ke cewa wa innakum latamurruna alaihim musbihin wa bil layli afala taqilun. Ba kuna wucewa safiya da maraice ba a garuruwan da aka halakar da su, ba ku ɗaukar darasi ne? Na'am.
Idan mu na yau ne, ka je ƙwaryar garin Huntuwa, ƙwaryar garin, inda ce ƙwaryar garin, ina nake nufi? Na asalin garin Huntuwa, ba wannan sabbin unguwannin ba. An mace na karatu, in ka kama daga Karofi, an gane karatun, ka kai gabas, kai gabas, da ka je Bako Road an gama. In ka yi wannan, da ka zo tashar Janguza, Huntuwa ta kare. Ka kasan tashar Janguza ne? An fahimci wannan? To ka je wannan circle ɗin, ka gama asalin masu gidajen na suke yau. Wasu ko yayansu babu, sai dai jikoki. To abin da ya ci doma, oho, kaga da su ba halakar da su aka yi ba, a mutuwa ce ta ɗauke su. To tun da ana cewa an ɗauke wani, an ɗauke wani, to wata ran sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah malam Sirajo cikawa. Malam Sirajo haka ne? A to Allah sama cika da kyau da imani. To mutuwa kaɗai ta ishe mu aya, ko da mu ba ga cin garuruwan ba wanda aka yi su, manyan masu kuɗin da aka yi a garin da yau babu su, ba kamar ba a yi su ba. Manyan masu mulki da aka yi a garin da yau babu su, kamar ba a yi su ba. Wannan ba aya ba ce ba? Aya ce. Shine Allah ya ce wa ma kana Allah li yu'jiza kanu wa kana shadda minhum menene quwwa. Kuma na da sun fi ne yanzu ƙarfi, da ƙarfin jiki da ƙarfin komai sun fi na yanzu. To Allah bai ƙyale su balle ku na yanzu ɗan mitsizi dai guda na kuke. Ba wai magana adawa ko su da a ko mu mutanen da aka yi lokacin da muke yara sun fi mu ne yanzu ƙarfi. Dan ni na san mutumin da a Sabon Layi, muna yara a Sabon Layi, ya ka tada barawo cikin dare, barawo barawo sai ya tusa shi kowa koma, shi kadai zai bi shi kuma sai ya kamo shi. Ka tambaya duk wani ɗan shekara 40 a Sabon Layi ko sama da haka, ya san wannan karatun, ya san mutumin. Kuma ba wani asiri ba ne ba, ƙarfi ne kawai. Yana fita shi duk a koma, kuma sai a koma din, kuma sai ya kamo shi. Yanzu cin kuna sani akwai wannan ƙarfin. Wa kana shadda minhum quwwa, sun fi ƙarfi, sun fi lafiya, sun fi komai, amma ba ƙyale su ba balle mu. Allah ce menene? Wa ma kana Allah li yujzahu min shay'in fi samawati wala fil ard. Allah ba wani abin da ya gagare shi a sama ko a ƙasa. Dan kaga mutum ya bijire wa Allah, an ƙyale shi, an ƙyale shi ne kawai, amma ba dan an rasa yadda za a da shi ba. Wanda Allah bai da yadda zai da shi, to Allah bai halicce shi ba, babu shi. A ce to gashi wane yayi, Allah ya rasa da shi, ba halicce shi ba, ƙarya ne. Duk wanda aka halicce shi ana da yadda za a yi da shi, sai dai kawai a ƙyale shi a saba ido. Sai Allah ce innahu kana aliman qadira. Allah masani ne kuma mai iko ne, ya sa abin da kowa ke yi kuma yana da iko ya kama kowa, amma yana muku istidraji ne. Mutum ya tabarna a rasa yadda za a yi da shi, shi Allah bai rasa yadda zai da shi ba. Shi to yanzu fa an rasa yadda za a yi, a ku rasa yadda za ku yi, shi Allah san yadda zai yi. Kuma lokaci ne, kuma lokaci ne ba, lokaci ne, wata nan sai labari. Allah sa cika da kyau da imani. Sai Allah ce walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, da Allah subhanahu wataala zai kama mutane da laifin da suke yi ne, to ma taraka alaiha menene ala zariya min dabba, da ba wata halittar da zai bari tana tafiya bayan kasa. Da yaran zanuban da muke yi, da an ce da an yi sai Allah ya kama, da ba kowa bayan kasa, ba mu mutane kaɗai ba, duk wata halitta da ke tafiya bayan kasa da sai mun shafa mata bala'in zarban mu. Na'am, haka ne kuma kan ne ba. Yau in ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa an kashe wani, zaka kafara? Wa an sama kai ba ma wani ba. Yau in ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa akwai wanda ya ci naman mutum yau, zaka kafara? Namomi ma kai an ci. In ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa yau an kara zero uku, zaka kafara ne? Wani ma biyar ya kara yau zero. Jira yake Litinin ya zo ya san yadda zai fi da kayan zunubi. Dama kuma lahira kayan ke wahalar da mutum.
Allah ya sauke. Allah ya ce walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma. Allah na jinkirtawa ne sai lokacin nan da aka sa, don shi ba sauri yake ba. Ko gwamnati da tana cewa ai sauri ai kaza, tana tsoron lokacin ta ya wuce ne, kada ce ya wuce ba ta yi ba, dan ta gajiyayya ce. Kuma ce ai sauri a kamowa ne don tsoron ki kada ya gudu. To shi Allah gwamnatinsa cikakken iko ya gare ta, ba maganin cewa to ai sauri a kama ka don kada ka gudu. Yau ma ka gudu na baka an fitar karatu, kuma ba sauri yake ba, don fa'alun mene ne shi sa ya ce yu'akhirum ila ajal musamma. Dan duk duniya yau an daina sallah gaba ɗaya aka bijirewa Allah, dan wannan ba zai ci alƙiyama gobe ba. Ba zai ce to tunda sun daina sallah alƙiyama gobe, oh, sai ran da yasa yayi. Yau me ka sauri? Ba sauri cikin ila ajalin musamma. Lokacin na yi sai a busa ƙaho, in an busa ƙaho kai tafiya magani ka zauna shi kai ba za ka ba, ko ka dan laɓe a wani ɗan lungu haka nan, ɗan lungu wajen abin nan, ina ke da lungu nan garin lungun mawata, eh, ka dan shige lungun mawata kana ka dan saje kada kai ka wuce kama isa. Allah ya ce fa idza jaa ajaluhum, idan ajalin mutane ya zo lokacin da Allah ya sanya musu, to fa inna Allah kana bi ibadihi basira. Allah na kallon bayansa, ya san wa ya zo a sa'a, ya san wa ya zo kuma a karkace. Allah ya sa mu je a sa'a. Sura ta ƙare.